Izzar So Episode 47. Shin wa kuke ganin Umar Hashim zai aura? Hajiya Nafisa zai aura? Ko kuwa Nana? Ko kuwa Karima ce? Akwai kishin-kishin ɗin da ke fitowa cewar zai iya auren 'yar uwar Hajiya Nafisa ma. Mai sauraro, kafin mu kawo muku fashin bakin wannan kalamai, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun kawo muku sabon shiri. Duk wani mai bibiyar fim ɗin Izzar So ya san cakwakiyar da ake ciki a yanzu haka na neman wacce Umar Hashim zai aura. Shin Hajiya Nafisa ce, Karima, Nana, ko kuma wata ce daban? Allahu a'lamu. Amsar da masu kallo ke nema kenan, wadda amsar wannan tambaya na gab da faruwa. Mai sauraro, kafin mu faɗa muku wacce Umar Hashim ya kamata ya aura a cikinsu, bari mu fara faɗa muku halin kowacce daga cikinsu, a ina ya santa, wa ya fara sani, wace muhimmiyar rawa ta taka a gare shi, da kuma dalilin da ya sa ya kamata ya auri ɗaya daga cikinsu. Bari mu fara muku da Nana. Umar Hashim dai ya san Nana ne tun a tsohuwar ma'aikatar shinkafa ta Matawalle, inda Hajiya Nafisa da kuma PA suka kawo ta domin ta yaudari Umar Hashim. Sun kawo ta ne da niyyar ta yaudari Umar Hashim su saɓa wa mahalicci ta hanyar yin zina, sannan kuma lokacin da suke zina ta ɗauki bidiyon a sirrance, daga baya kuma ta zo ta ba wa Hajiya Nafisa bidiyon, ita kuma Hajiya Nafisa ta yi amfani da wannan bidiyon ta tozarta Umar Hashim, sannan kuma daga ƙarshe ta kore shi daga ma'aikata. To wannan ne dalilin da ya sa Nana ta shigo rayuwar Umar Hashim, amma daga baya Nana ta canja hali ne lokacin da Umar Hashim ya mata nasihu kala-kala. Daga ƙarshe dai Nana ta shiri sosai da sosai, inda ta goma ga Allah ta fara yin istighfari, ta koma wajen iyayenta tunda ta baro garinsu, sannan kuma ta dawo ta fara son Umar Hashim, inda ta yi alƙawarin cewa za ta taimaka mishi a kowane yanayi ya tsinci kanshi. Sai kuma ta biyu, Karima. Umar Hashim ya haɗu da Karima ne a babbar ma'aikatar Matawalle, bayan da Matawalle ya ɗaga likafar shi daga ƙaramar ma'aikata ya mai da shi babbar ma'aikata. Kyawawan halin Umar Hashim da dai sauransu shi ya ja ra'ayin Karima har ta fara son shi. Bayan da Karima ta fara son Umar Hashim ne ta gano cewar ai Umar Hashim na da maƙiya, nan fa ta ɗau ɗamarar cewa tare da alwashin cewar ita ma za ta ba shi gudunmawa iyakar ƙarfinta. Daga baya dai mun ga yadda Umar Hashim ya kira Karima har ofis ɗin shi ya bayyana mata cewar ita ya fitar a matsayin wacce zai aura kafin komai ya caɓe mata. Sai kuma ta uku, Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa dai ita ce goga a wannan tafiyar gabaki ɗaya, domin kuwa tun a ƙaramar ma'aikata suke damawa. Ita a ganinta Umar Hashim raina izzar ta yake. Fafatawar da suke yi kenan tsakaninta da Umar Hashim tun a ƙaramar ma'aikata, tana cewa dolen shi ya duƙa wa izzarta, shi kuma a lokacin cewa yake ba wanda ya isa ta sa ya duƙa mata sai Allah. Haka aka ci gaba da wannan faɗan tattaɓurza tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa da kuma faɗan bayan fage, inda da ƙarshe Hajiya Nafisa da Hajiya Sara suka haɗa makirci suka ƙulla wa Umar Hashim tare da tarko kan cewa Hajiya Nafisa Umar Hashim take so ba MD ba, bayan da an riga an tsayar da MD a matsayin wanda zai aure ta. Hakan ya tunzura MD ya fara musu maƙarƙashiya ta ƙasa. Hajiya Nafisa da Hajiya Sara sun ƙulla wannan auren ne domin a zatonsu hakan zai ɓata alaƙar da ke tsakanin Umar Hashim da kuma mai girma Matawalle. Yanzu da yacce ake ciki, Umar Hashim ya aminta da tayin da Matawalle ya mai kan auren 'yarsa Hajiya Nafisa. Tambayar da kowa ke yi a nan ita ce, shin wa zai aura? Shin Hajiya Nafisa zai aura, Karima zai aura, ko kuwa Nana zai aura? A tsakanin Karima da Nana, kowacce ya cancanci da ya aure ta, saboda sun taka muhimmiyar rawa a gare shi, sannan sun ba shi gudunmawa sosai da sosai. Dangane da auren Hajiya Nafisa kuwa, jama'a na ganin cewa ita zai aura, don kuwa cewa ake muguntar da ta haɗa a kanta za ta ƙare. Dama Malam Bahaushe ya ce in za a gina ramin mugunta, ka gina shi daidai tsayinka. Sai dai da yawa daga cikin masu kallo na ganin cewa abin da ya kamata kawai shine ya haɗa su su ukun gabaki ɗaya ya aura.
Hakan ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sharhin fim ɗin Izzar So daga tashar mu ta Arewa Times. Arewa Times ta ku ce.